Gwamnan jihar Katsina a Belarus. Gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda ya nemi haɗin kan ƙasar Belarus a wajen inganta tsaro da haɓaka ilimi fasaha ga al'ummar Katsina. Wannan rahotanni ya mamaye kafafen yaɗa labarai yayin da rahotanni suke ta bayyana haka da kuma kafafen sada zumunta. Wannan haɗin gwiwa da gwamnatin Katsina ta nema yayin da Malam Umar Dikko Radda yake nema da ƙasar Belarus tana iya zama wani muhimmiyar dama wajen magance manya-manyan matsalolin tsaro a jiharsa da kuma yayin da jihar take fuskantar hare-hare da tashe-tashen hankula na ɓangaren 'yan bindiga. Musamman duba da yadda ta'addanci, garkuwa da mutane da satar shanu suka daɗe suna addabar yankin arewa maso yamma. Belarus ƙasa ce da ta shahara wajen ƙera makamai da na'urorin tsaro da kuma fasahar leƙen asiri. Abubuwan da za su iya taimakawa wajen inganta dabarun jami'an tsaro da kuma ƙarfin kayan aiki. A gefe guda kuma, batun haɓaka ilimi da fasaha, technical education, ya zo ne daidai lokacin da ake da matuƙar buƙatar horas da matasa fasahohin zamani domin rage zaman kashe wando da kuma samar da ayyukan yi a wannan yanki. Belarus tana da cibiyoyin koyar da fasaha na zamani, musamman a ɓangaren injiniyoyi da kuma wato aikin gona da kuma wato IT da ƙera kayayyaki. Wannan haɗin gwiwa zai taimaka wa Katsina ƙwarai da gaske wato wajen ƙarfafa ɓangaren tsaro da kuma fasahar zamani wajen inganta al'amura da kuma gyara rayuwar matasa. Sai dai wannan yarjejeniya tana da buƙatar tabbatar da gaskiya da kuma inganci wajen yarjejeniyar, domin wasu yarjejeniyoyi na tsaro wato suna haifar da baya da ƙura yayin da ba a yi su yadda ya dace ba. Ana ganin cewa amfani da kuma shigan wasu ƙasashe kai tsaye, musamman wato wajen tallafawa al'umma da matasa da jami'an tsaro, ba wai kawai yin tarurruka ko kuma sanya hannu akan takardu ba ne, ana so a ga waɗannan ayyuka a zahiri. To sai dai akwai gagarumin ƙalubale, domin ita wannan ƙasa ta Belarus tana da alaƙa da Rasha ƙwarai da gaske. Alaƙar Belarus da Rasha, wato akwai ƙawance mai matuƙar ƙarfi wadda ta dogara a ɓangaren kan siyasa, tattalin arziki, tsaro da kuma yanayin tarihin ƙasashensu. Ƙawance na siyasa, political alliance: Belarus tana daga cikin ƙasashen da suka fi kusanci da Rasha a Turai, yayin da shugaban ƙasar Belarus ɗin Alexander Lukashenko yana da kusanci sosai da Kremlin. Ƙasashe biyun suna cikin Union State Agreement, wato wata yarjejeniya ne da ke neman kusanci sosai har ma da yiwuwar wato haɗa tsare-tsaren gwamnati da kuma ɓangaren tattalin arziki. A ɓangaren tsaro da soji, Belarus memba ce ta CSTO, wato Collective Security Treaty Organization, wato wata ƙungiyar tsaro ce ƙarƙashin jagorancin Rasha. Rasha kuma tana da sansanonin soji a Belarus, ciki har da radar station da kuma wato tsarin missiles system. A lokacin yaƙin Ukraine, Belarus dai ta ba da damar Rasha ta yi amfani da filayen ta da kuma ɓangaren sararin samaniyar ta domin ƙaddamar da farmake-farmake a Ukraine. Ɓangaren tattalin arziki kuma, Belarus tana dogaro ne sosai da Rasha wajen man fetur, gas da kuma tallafin tattalin arziki. Rasha ita ce babbar abokiyar hulɗar Belarus wato wajen fitar da kaya, export, da kuma shigo da kayan, wato import. Belarus tana samun ragin farashin makamashi daga Rasha, wanda hakan ke taimaka mata wajen tallafawa masana'antunta. A ɓangaren diflomasiyya, Belarus yawanci tana goyon bayan Rasha a Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma sauran hukumomin ƙasa da ƙasa. Sakamakon kusancin Rashan da Belarus, ya sha fuskantar takunkumai ta EU da kuma Amurka. Tun bayan rushewar Tarayyar Soviet, wato USSR, Belarus ta kasance cikin ƙasar da ba ta wata-wata wajen nuna goyon bayanta ga Rasha. Hakan ya sa ta ci gaba da dogaro da Moscow a fannoni daban-daban. Belarus dai da Rasha ƙawaye ne ƙwarai da gaske, musamman kusancinsu ya wuce na ma ƙasashe biyu, ya zama ma kaman wato ƙasa guda ɗaya ne. Hakan yana kama da kusanci na tsari guda. Belarus ta dogara ne da Rasha wajen tsaro, tattalin arziki, yayin da Rashan take amfana da Belarus a matsayin ƙawa ta ɓangaren siyasa da soji a yankin. To kuma kowa da kowa ya sani ɓangaren Amurka da Tarayyar Turai za su yi hamayya da wannan in dai har ya kasance wannan bayani da ake yi na gwamnan Katsina ya je Belarus domin wato ƙawance ta ɓangaren tsaro. Hakan Amurka da Tarayyar Turai za su ga wannan gagarumin ƙalubale ne da za a kishiyance su a wannan yanki. A halin da ake ciki dai, wannan raɗe-raɗi da wannan jawabai da bayanai da suke fita da kafafen yaɗa labarai, har yanzu ba a ji daga bakin gwamnatin Katsinan ba.
Kuma ba a gani daga wasu gidajen jaridu na Najeriya ba, sai dai ana ganin su daga wasu kafafe ne wanda wasu suka yi iƙirarin masu tushe ne. To amma har yanzu dai ba a ji daga bakin gwamnan Katsinan ba, ba a ji kuma wato daga bakin wato gwamnatin Najeriya ba. Yayin da kuma ga hotuna nan da dama suna ta kewaye kafafen yaɗa labarai da kuma kafafen sada zumunta na wasu ɓangarori a halin da ake ciki yanzu. Shin 'yan uwa, idan wannan haɗi ya tabbata yayin da Amurka take ƙoƙarin barazana da kuma wato ƙoƙarin shigowa Najeriya a halin da ake ciki domin ikirari da suke yi na rashin tsaro, wanda kuma suke ikirari ana kashe Kiristoci, to shin wannan wace natija za ta bayar wa Najeriya yayin da Umar Dikko Radda ake ta raɗe-raɗi akan cewa ya je Belarus domin haɗin kai da su? Haɗin kai da Belarus tamkar haɗin kai da Rasha ne, kamar yadda ya zama da cewa kamar haɗin kai da Amurka kamar haɗin kai da Tarayyar Turai ne da NATO, kamar yadda haɗin kai da Rasha zai zama kamar haɗin kai da China da kuma wato ɓangaren Iran. Ya kuke ganin wannan al'amari, 'yan uwa? Idan ya tabbata hakan zai zama ci gaba ne ga Katsina ko kuma ci baya ne? Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section. Kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.